Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirye-shiryen mu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunan mu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu. Masu tambaya akan abin da ya shafi sanyi na ƙashi ko kuma abin da ya shafi sanyi na jijiya, wanda haka nan zaka tashi ga hannunka ya kumbura, ɗan yatsanka ya kumbura, ko kuma ka ga wasu ƙulaye suna fitowa, yau su fito a nan, gobe su fito a nan, jibi sai su baje, ko kuma ka tashi da ƙyar ƙugunka yana riƙewa, ko kuma ƙafarka ta riƙa riƙewa, ko gwiwarka ta riƙa riƙewa, haka nan ba gaira ba dalili. To shawarar da muke badawa, kafin mutum a gaya masa maganin da zai amfani da shi, ya kamata ya kiyaye kansa abubuwa wanda ba su wuce guda uku ba. Na farko, ‘yan uwa, a rage shan ruwan sanyi, musamman cikin damina ko cikin sanyi. Ruwan sanyi yana amfani ne a lokacin da temperature ya yi high, rana ta yi, shi ma ba wai mai ƙanƙara mai abin nan ake sha ba, ana ɗan sirka shi. Sannan akwai ƙasashen da su suke ma buƙatar wannan ruwan sanyin, akwai ƙasashen da ba sa buƙatar ruwan sanyi. Ƙa'ida shine ruwan zafi shine yake amfani a jikin mutum ta ɓangaren abin da ya shafi narkewar jini da sauransu. Amma idan ya zamanto kana shan ruwan sanyi, to za ka ci gaba da fuskantar matsaloli na sanyi. Sannan na biyu, idan mutum yana amfani da AC, muna ba da shawara cewa in ya zama la mahalatan dole sai an sha AC, to ya zamanto a riƙa kunna shi sai a kashe. In aka kunna gurin ya ɗauki sanyi, ɗakin ya ɗauki sanyi, ko mota ta ɗauki sanyi, sai a shiga. Amma kana tafiya ciki AC a buɗe kuma ga ka da wannan matsala, to ko ka yi magani sai dai ka samu sauƙi ɗan lokaci. Sannan abu na uku shine wanka shi kanshi da ruwan sanyin. Ya kamata mutum in zai yi wanka, ko da ɗan yaya ne, wani zai ce shi bai iya wanka da ruwan zafi, to a sa a rana ko a ɗan dafa ruwan ko yaya ne a gauraya shi, shi dai gashi nan kana wanka ba ruwan sanyi ba, ba ruwan zafi ba. Wannan shine. To ga masu fama da wannan matsala ta sanyin ƙashi ko sanyin jijiya, abubuwa guda biyu rak za ku haɗa, shafawa ake ba sha ake ba. Wannan abubuwa su ne 'ya'yan zogale. Kowa ya san 'ya'yan da ke cikin zogale. To waɗannan 'ya'yan zogalen su za a cire, a ɓare su, sai a soya su. In an soya su sai a daka su su zama gari. Ina fata an fahimta. Za a ɓare su, akwai wani kwafso a jikinsu. Duk inda ka je wajen masu sai da kayayyaki irin na gargajiya na magunguna, za ka ga 'ya'yan zogale. To sai a daka su, a soya su, a daka su. In an soya su an daka su, sai a samo manja ko man zaitun. Manja ko man zaitun, sai a kwaɓa wannan dabin nan ɗin 'ya'yan zogalen da aka soya, sai ya zamanto in mutum zai kwanta sai ya riƙa shafawa a duk gaɓar da take masa ciwo ko duk gaɓar da take riƙe masa. Duk gaɓar da ya san tana riƙewa ko tana ciwo ko tana zafi, to wannan gaɓa ita zai shafa. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya warkar da marasa lafiyar mu, ya kuma ƙara mana lafiya mai amfani, ya ba mu amfani da lafiyar da aka ba mu. Muna muku fata alkhairi. Idan ka gwada ka ga yayi, to ka sanar da al'umma annabi su ma su gwada domin kai ma kai musharaka a cikin lada. Muna muku fata alkhairi.